Mallaka mai zafi, in dai mallaka ce. Eh, mallaka dai, ko kana so ka mallaki wani ubangidanka, ko kana so ka mallaki wata mace, ko kina so ki mallaki ubangidanki, ko kina so ki mallaki mijinki, ko mijinki, ko saurayinki, ko bazawaranki, ko kuma wani namiji can daban kina so ki mallake shi sai yadda kika yi da shi, ko kuma kana so ka mallaki wata mace ya zamana sai yadda ka yi da ita, sai yadda ka juya ta, yadda ka dama haka za a sha, kuma ba wanda zai ƙalubalance ka akan haka. Ya zamana in dai wannan asiri ne fa na mallaka wanda in dai ka yi shi yadda ka ji an gaya, to mallaka dai a dai wannan rayuwar ta duniya, in dai ka riga ka mallaki mutum, to fa ka zama mai ƙarfen ƙafa na tsawon rayuwarsa, ba zai taɓa rabuwa da kai ba daidai da minti ɗaya. Ba zai taɓa, duk wanda ma zai zo ya soke ka ya kawo sukanka a gurinsa, to sai sun yi hannun riga shi da shi. In ka mallaki mace da wannan asirin, to za ta iya rabuwa da kowa a duniya ta bi ka. Haka in kika mallaki namiji akan da wannan asirin, to zai iya rabuwa da kowa a duniya saboda ke, zai iya juya ma kowa baya. Eh, akwai matan da suke fuskantar ƙalubale na ɓangaren nuna soyayya. Za a ga ke kina wata ƙasa, mijinki yana wata ƙasa ko wani gari da sauransu, ko yana tafiya wani gari ya je ya dawo, sai ki ga da ya tafi sai ya manta da ke kwata-kwata, ɗan abin da zai turo miki ma ba wani abu ne. Duk dai ga nan matsaloli dai daban-daban na rashin jituwa, saɓani, ɓacin rai, abin da bai kai ya kawo ba. A yi ta fushi, a yi ta ɓacin rai, a shiga cakwakiya, ran kowa ya ɓaci. To wannan asiri ne na mallaka wanda in dai an yi shi za a samu daidaito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Guinea, Burkina Faso da sauran ƙasashen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To kamar da muka saba zuwa da manya-manyan asirai, yau ma muna ɗauke da wani gingimemen asirin mallaka mai zafi, wanda wannan asiri ne na yankan shakku in dai akan mallaka ce. Eh, in dai mallaka ce, ban ce wani abu ba, in dai abu ne wanda ya shafi mallaka, to wannan asirin gaskiyar magana kar ku yi wasa da shi. Yadda ake yin wannan asirin, ana samun zabi shekararru kamar irin wannan. Shekararrun zabi ake samu guda bakwai. Eh, guda bakwai kacal za ka samu. Sai ka sayi turarenka na Wardi Fas guda ɗaya. Eh, mai kyan ake samu. To za ka zo daidai misalin 12n dare, sai ka shafa wannan turaren a jikinka, yauwa, sai ka miƙe tsaye. Allahu galibin al'amuri, Allahu galibin al'amuri ake yi ƙafa 124,000 kacal, sai a yanka
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.